Shine da ya zo gurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ga ɗana yana bauta, ni ba zan binciken baka ya faru ina ka so shi, amma dai ka ayi kuɗi duk inda ka ce kana so zan sayi ɗana. Sai Annabi ya ce to kana ji magana ka, to zaka ji tawa? Ya ce zai faɗi. Ya ce ni kuma abin da na ce in kirawo ɗan naka in ce ya zaɓa, in ya zaɓe ku ku tafi ba kwabo, ba na son kwabon ku na ba. In ko ya zaɓe ni, mutum ya zaɓe ni in ce ba na son shi, to so nake in faɗa muku abin da ya faru gare shi. Shine aka yi kiran shi, wani taho, wa'annan bakin ka san su? Ya ce eh. Ya ce wannan, ya ce wannan babana ne, wannan kuma wan babana ne, su biyu suka zo. Ya ce ka san me ya kawo? Sai ya ce eh, sun zo su fanse ni ne, su baka kuɗi zan su ɗauke ni. Ya ce mi kace? Ya ce ni dai ba zan zaɓi kowa ba akan kaya Muhammadu. Wannan fa lissa musulunci bai zo ba, lissa annabi bai zama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan kusan halaye masu kyau, yaushe ne zaka zaɓi bauta ga babanka wanda yake mai hali ne, ka je ka yi rayuwa cikin kuɗi, cikin dukiya, cikin abin da ke so? Ya ce shi gaskiya in dai za a sa wani tare da kai, shi ba zai zaɓi wani ba. Babanka ne fa? Ya ce a'a. Baban shi da farko har ya tashi ya za'ala yana cewa a'a za ka yi haka kaza da kaza. Sai Annabi ya ce tsaya. Sai Annabi ya tara mutane, mutanen Makka da suka taru. Ya ce ku shaida wannan ɗana ne, zan gaje shi, zai gaje ni. Sai ake ce mishi Zaid ibn Muhammad, saboda tarihi ya zo don kusan wai me yasa Allah ya ambace cikin Qur'ani shine mu. To tun da ya girmama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah subhanahu wataala shi ma ya ɗaukaka shi, fifinta shi kan cikin sahabbai duka, shi ma aka ambaci sunan cikin Qur'ani. Saboda haka a jahiliya ana ce Zaid ibn Muhammad, shi ba shi wani baba sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ana nan kuma da musulunci ya zo, sai Allah subhanahu wataala ya ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah.
ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله، فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم، وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم، وكان الله غفورا رحيما.
Kai ko baka san ba mahaifin yaro, kar ka jingina shi tunda ba kai ka haife shi ba. Wannan musulunci ya ce ai haka. Daga nan kuma sai aka ce Zaid ibn Haritha, sunan baban shi kenan Haritha. To wannan Zaid din, wannan matar wadda ta zo da mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta mutu a wannan garin Abwa, ta rungume Annabi sallallahu alaihi wasallam ta iso da shi Makka akan tana bauta a gidan da ta zo. To Zaid sai Annabi ya aura musu, ya aura su, ta auri Zaid, ta haifo Usama. Usama ya zamanto ɗanta ne. To Annabi yana son Zaid ƙwarai da gaske, yana bambanta shi da kan kowa. Ɗan shi ma Usama Annabi yana son shi, yana ba har dai in aka kai abu mai girma, saboda ana girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk sai sahabi su Abubakar su Umar sai su zo suna so su faɗa ma Annabi su kasa, saboda girmama Annabi. A ce ba mai iyawa sai wane, sai a faɗa ma Usama, in ya je sai ya faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abubuwa da yawa kamar haka sallallahu alaihi wasallam. To abin da ya faru, Baraka radiyallahu anha ita ce wadda ta maido Annabi sallallahu alaihi wasallam gida lafiya bayan mutuwar mahaifiyar shi, kuma sai ya ɗauki nauyin shi kakan shi Abdul Muttalib. Ana nan lokaci ɗan kaɗan Abdul Muttalib sai ya mutu. Kafin ya mutu ya yi wasiyya ga ɗan shi, babban ɗan shi Abu Talib. Abu Talib kuma shi kuma wan baban Annabi ne wanda yake uwa ɗaya uba ɗaya, ma'ana shaqiqi. Saboda haka Abdul Muttalib ya mishi wasiyya, wannan marayan ka riƙe shi, kaga ka riƙe wannan wasiyar. To wannan wasiyar da baban shi ya mishi, gaskiya tarihi ya gwada ya cika alkawali. Dan lokacin da kafirai duka suka haɗa kai suka ce za su yaƙi Abu Talib saboda kare wannan da yake yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk sanda aka zo da wani faɗa ya kare Annabi, duk sanda aka ce za a yi ma Annabi wani abu ya kare, har ya kai wani lokaci ya ce maɗiyan shi su ɗauko tukubban su, in dai za a taɓa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai an gama da su sannan a isa gare shi. To wannan kaɗai ya isa a san ya cika alkawali. Amma abin da ya faru, Allah ya gama, Allah ya raba mu da mutum ya zamanto yana da abokan zama wanda suke miyagu. To gaskiya mazaunan shi su ne miyagun da suka hana mishi musulunta. Don lokacin da ya yi rashin lafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya dinga faɗa mai magana mai daɗi, har yana cewa kalima ɗaya nake so ka faɗi, saboda gobe in naje gurin Allah subhanahu wataala in ce ai ka faɗi la ilaha illallah a duniya, kaliman nan kaɗai nake so in faɗi, ka faɗi.
Ya ƙi faɗi. Har ƙarshen ta ma ya ce shi yana nan akan addinin iyayen shi. To sai ya mutu ba akan musulunci ba. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ya yi bakin ciki da cewar Abu Talib ya mutu kafiri. Sai da Allah ya sauko aya ya bayyana mashi innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Wannan hikima Allah subhanahu wa ta'ala ce. Saboda haka ba ka da komai sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya mutu akan musulunci ba, ya mutu akan kafirci. Duk abin da ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma tarihi ya gwada gaskiya, ya cika alkawali, ya kare Annabi sallallahu alaihi wasallam tun yana ƙarami har ya girma, har annabci ya zo, har da aka ce suka yi ma Annabi, suka yi ma dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Banu Hashim, takunkumi, ba a aura daga cikinsu, ba za a auren musu ba, ba za a musu, ba za a kasuwanci tare da su ba, za a saida musu ba, za a sayi nasu ba. A Shi'ib, a Amir da suka nan suka zamna sai da suka shekara 3, har yunwa ta kama su, har suka kai suna cin ganyen bishiya. Amma duk da wannan bai hana su fito ba su miƙa Annabi Muhammad sallam don su rayu rayuwa mai kyau. Suka kare cikin Bani Hashim, ba wanda ya fita cikin su, da musulmin da kafiran, ba wanda ya saba sai ɗaya. Kun san sunan shi, wanda Allah subhanahu ta'ala ya sauko aya Qur'ani ta bayyana shi dan wuta ne, shi Abu Lahab, da shi da matar shi Ummu Jamil, da abin da suka yi ta yi na cutar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wai wannan wan baban Annabi ne fa, ko da yake ba uwa ɗaya uba ɗaya ba, amma uba ɗaya da baban Annabi. To amma kun ga cutar da ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ya kai bayan musulunci ya zo, lokacin da Annabi ya fara da'awa, za mu yi magana shi a Makka, lokacin haji baki sun zo Makka, sai ya zo ya zauna da su ya dinga tattauna. Da ya fara faɗa musu musulunci, sai Abu Lahab ya zo bayan shi ya tsaye nesa. Sai ya gama lakcar shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun fara ɗauka, da ya ba da ba ya zo ya ce kun san wannan? Ya ce annan Muhammadu ne. Ya ce kun san ni ne? Ya ce kai ko ai baban shi ne. To ƙarya yake, mahaukaci ne, kaza da kaza, sai ya warware duk abin da ya yi. Fa inna lillahi wa inna. Haka ya dinshi. In ya tafi gaban, in ya ce zai tafi wani guri, haka zai. In zai tafi wani ƙauyen wanda suke gefen Makka, in ya tafi wannan ƙauyen sai ya bi bayan shi. In ya je ya washe gari, shi kuma sai ya je wannan ƙauyen ya je ya warware abin da ya yi, abin da ya mishi kenan. Banda kuma gashi abin da Allah ya bayyana matar shi take ma Annabi, ta ɗauki ƙaya, ta ɗauki wane, ta aje a ƙofar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin dare, saboda ya taka ƙaya, saboda ta cuci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma tana la'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ma ta ɗauki dutse ta ce in ta ga Annabi za ta buga mishi a baki, tunda yana wai ya yi waƙe yana sukanta ita da mijinta. Ba ta san ba wannan ba waƙe ba ne, ayar Qur'ani ce.
تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد.
Fi jidiha hablum min masad. Azabar ta cikin jahannama, a rataye ta daga wuyanta da igiya irin ta wuta, wal iyadu billah, tana cikin jahannama. Allah ya kare mu. To Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kun ji tun da safe, tun shekarun shi suna 10, abubuwan da suka faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Abu Talib yana nan, yana nan, sai Abu Talib ya mutu, shi mai kare shi daga sharrin kafirai. Ana nan, ana nan, matar shi Khadija radiyallahu anha, ita ma tana cikin mai kare Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda mai hali ce a Makka, ita ma sai ta mutu. Wannan shekarar shi ta ce ake cewa amul huzn, shekarar da aka yi bakin ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rabu da masoya biyu, Abu Talib baban shi, matar shi Khadija radiyallahu anha, ga wannan shekarar. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri da abin da Allah ya ɗora mishi. Yanzu muna magana abubuwan da za su gwada Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da alamu da ayoyi wanda za su gwada tun annabci bai zama, tun yana ƙarami, zaɓin Allah ne, Allah ya zaɓe shi, Allah ya kare shi, wanda za su ƙara imani ga masu hangen nesa. Wani lokacin nan daga cewar an yi kiransu ga musulunci, su yi musulunci, su shiga musulunci. Wanda kuma Allah ya rufe idonsu, suna da buda, ba za su gani ba, za su ci gaba da wannan halin rayuwar tasu. Allah ya kare mu. To na ɗaya, yan uwa musulmi, daga cikin alamomin da suka gwada Annabi sallallahu alaihi yana ƙarami da alamun alheri shine lokacin Annabi sallallahu alaihi yana ƙarami, aka yi wani fari a Makka, ruwa bai sauko ba, aka damu, gonaki suka bushe, mutane suna cikin hali. To Abu Talib a lokacin nan shine Abdulmuttalib, kakan Annabi, shi lokacin nan sai shine shugaban yan Makka. Aka ce ka zo mu je mu roƙi ruwa. Ashe a lokacin nan suna roƙon ruwa.
To amma suna roƙon ruwa da halin su na shirka, za su saka cikin roƙon ruwan nasu abubuwa wanda ya shafi gunki da wani abu wani makamancin shi. To amma lokacin nan sai kakansu ya wani roƙon ruwa wanda ba a taɓa yi ba, shine da zuwa sai ya ɗauko Annabi Muhammad yana sallallahu alaihi wasallam yana ƙarami, ya jingina bayan shi a Ka'aba. Da ya jingina bayan shi a Ka'aba sai ya ɗaga hannu ya tsashi sama ya ce Ubangiji ka ba mu ruwa, Ubangiji ka sauko mana ruwa, sai ruwa ya sauko. Wannan ta ɗaya wanda malamai suka gani cewar wannan roƙon albarka saukowar wannan albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne tun yana ƙarami, tun annabci bai iso ba. Na biyu kuma wanda muke so mu gani, a lokacin da yara wanda suke matasa wanda ba su kai ba 20 a jahiliya, kwaye al'aurarsu ba wani abu ba ne na kunya. To sai lokacin nan da aka yi wani ruwa, Ka'aba ta rushe, ko mutanen Makka sun san mutuncin su cikin mutane da mutuncin Ka'aban nan. To in ta rushe ka za ku suka ce mu yi maza mu gina ta, mu sake gina ta tun wani abu ya faru ba. To da aka fara gina Ka'aba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi yana cikin wanda ya taimaka a ɗauko duwatsu ana miƙawa ana ginawa. To sai ya ga mutane suna ɗaure da zani kamar da ya muke cewa futa, yana ɗaure da zani amma in ya ɗauko akan kafaɗar shi dutse, dutsen nan zai goge kafaɗar shi har jini ya fito, sai ya ɗaga zanin shi ya ɗora kan kafaɗa ya ɗora dutsen. Kowa haka yake, Annabi sai yake ɗorawa amma zanin shi bai ɗaga ba dan al'aurar shi kar ta buɗa. To akwai Al-Abbas ammin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gani ya tausaya ma Annabi, kafaɗar shi ta yi jini, ya ce kana ga kowa ka suke yi, kai ma ka ɗago zanin. Ya ɗaga mai ya ce ɗaga dutsen ya saka, sai ce haka ake yi, amma ka ɗaga kafaɗar ka ta yi jini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da ya ji maganar wan baban shi haka ana zamne, sai ya ji wani ya naushe shi amma bai san wane ba, ce aka yi mala'ika Jibril ne. Sai da ya faɗi ƙasa sai ya ji faɗa mai a kunne shi ce kai fa al'auraka bai kamata ba a ganta ba kamar su ba ne. Daga nan ba bai ƙara yin haka ba. To wai me yasa ya bambanta kan sauran mutane? Akwai abun da ake nufi da haka ko? To gashi ya bambanta sallallahu alaihi wasallam, kowa ma ya je ƙwaya al'aurar shi yana tafiya, amma shi ban da shi ba wanda zai ganta sallallahu alaihi wasallam. Wannan ta biyu kenan. Ta uku kuma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu a Makka, kuma garin nan a wannan lokacin kun sani duk abin da kuka sani na dauɗa na haramun akwai shi. Bauta magunki shine ubabansu, shine ubansu, shan giya, zina, yin caca, riba, duk abubuwan nan da kuka sani, yawan waƙa da rawa da wane, abubuwan nan duk akwai shi. Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya rayu a wannan garin kuma a ce Allah ya kare shi, bai taɓa yi ba, taɓa yi da shi ba, taɓa zuwa ba a taro a ce yana nan. Sai dai hana rantsuwa ya ce sai sau biyu ya je gurin da ake waƙa ana rawa, ya ji yara kowa tafiya yake, da lokacin nan ƙarami ne, shi kuma yana kiyon awaki a can gefen Makka. Sai yake cewa ina zuwa muna ji mutane suna ta ba da labari an je gurin rawa, an je kaza, shi ma yana so ya je. Akwai wani yana kiyo tare da shi, ce don Allah ka kiyaye min awaki na in je ni ma in gani inda ake gani. Yace tafi. To ku duba hikma Allah, har wannan zuwa yayi kallo da idan shi ma Allah ya hana mishi, balantana a ce yayi. Da ya tafo gurin da ake taruwan nan, ko da suka fara sai bacci ya ɗauke shi, bai ji ba bai gani ba. Suka gama rawansu suka tafi, safiya ta yi, rana ta yi zafi, rana ta tada shi. Da ya tashi ga shi kaɗai a jeji, sai ya koma gurin awakin shi, sai yake tambaye shi mi ka gani? Ya ce wallahi ban ga komai ba. To mi ka ji? Ya ce ban ji komai ba. Me yasa? Ce bacci ne. Ya ce to amma daren yau zan koma. Ya ce to koma. Da ya koma yana zuwa sai bacci ya ɗauke shi. Haka aka yi bai tashi ba sai da hantsi rana ta tada shi. To har ya je ya saurara ya gani ma Allah ya kare shi daga haka. To ku duba yan uwa, wannan zaɓin wane? Zaɓin Allah subhanahu wa ta'ala. Ana nufin wani abu zai faru da shi wanda mu ba mu sani ba, shi ma bai sani ba sallallahu alaihi wasallam a lokacin. Saura na huɗu kuma, bayan haka da aka gina Ka'aba, da za a gina Ka'aba kuma banda wancan ginin da aka yi Annabi na ƙarami, an yi wani na biyu, shine wannan kuma na biyun Annabi sallallahu alaihi wasallam shekarar shi 35, ya'ani saura annabci aka annabci shekara 5, saboda shekarun suna 40 annabci ya iso. To wannan da aka yi za a gina inna na biyun nan, da aka zo ginawa ƙabilun Makka sai aka ce araba. Gaskiya in aka bar ƙabila wance ta gina sai kuma ta ringa alfahari ni na gina Ka'aba, saboda haka sai dai mu raba. To Ka'aba tana da bango huɗu, sai aka raba wannan bangon na suwane ne, wannan bangon na suwane, kowa aka raba. Da aka fara gini sai da aka zo da daura da Hajar al-Aswad, kuma Hajar al-Aswad daman tun lokacin da Annabi Ibrahim alayhi salam ya gina Ka'aba shekara 5,000 can gaba, daga sama daga aljanna aka sauko shi.